Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke kawo muku labaran Kannywood kai tsaye, tun daga labaran duniya, sababbi fitattun labarai kai tsaye. Don haka kafin mu shiga daga ciki, muna roƙon duk wanda bai yi subscribe ba ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Wani sabon al'amari ya sake faruwa. Yadda kuka sani, kwanakin baya an ta yaɗa wani sabon bidiyo na Maryam Booth wanda aka ɗauke ta tsirara. Bayan an yi wannan bidiyo an watsa shi a social media, inda aka fara posting ɗin shi a Twitter. Bayan nan bidiyo ya ta yawo a YouTube. Daga nan kuma aka sake sake wani sabo na Maryam Booth again, wanda shine na biyun wancan, shi ma cikin tsaraici. Mutane suna ta cece kuce akan wannan al'amarin, inda mutane suka yi ta zaginta har ta kai ga sai da ta bayyana cewa ba ita ne ta saki wannan bidiyo ba, wanda take zargin saurayinta ne ya mata wannan. Bayan nan kuwa sai aka sake sake wani sabon bidiyo, inda aka saki sabon bidiyon Safara'u kwana 90, wanda shi ma bidiyo ya nuna tsaraicinta. Yau kuma Sadiya Haruna, wacce kuka fi sani da Sadiya Haruna a YouTube, wanda take ba da maganin mata da maza. Wannan mata ta yi fice wanda kusan kowa ya santa a YouTube. Shi yasa ta saki wani sabon bidiyo, wanda ya sa ta yi sabon bidiyon akan masu buɗe page a Facebook da Instagram da sunanta. Wanda shi yasa ta yi wannan bidiyon shine muka kawo muku domin jin abin da take faɗi. Ta yi ƙorafi sosai akan masu buɗe Facebook ko Instagram da sunanta domin ƙara ɓata mata suna, duk da ta san cewa sunanta ya ɓaci a gurin wasu. Sannan ta ƙara da yin raddi akan masu yin inkari a kanta, wato suna zaginta suna faɗan munanan abu a kanta. Ita dai wannan mata an san nata, don haka ba a san abin da wani ke yi a ɓoye ba. Wannan dai shine takaitaccen bayanin Sadiya Haruna. Don haka sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.